Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Mubarak da mai suna Mubaraka. A duk Mubarak ɗin da ya auri Mubaraka ko Mubarakan da ta auri Mubarak, insha Allah za a samu ɗaukaka a cikin wannan aure. Idan malami ne, zai tara kaddarori, zai tara yawan mabiya da yawan buɗe makarantu. Idan ɗan kasuwa ne, zai tara kaddarori da harkokin kasuwa da shaguna, za a yi ta buɗe kasuwanni daban-daban. Sannan kuma za a tara gidaje da motoci. Shi ma malamin zai yi wannan. A harkar malintan nasu zai tara gidaje da motoci. Sannan kuma aure ne wanda za a dinga haifan yara masu shuhura. Mafi yawanci maza sun fi yawa ko mata su fi yawa ko kuma a samu sarki. Sannan kuma aure ne wanda ba a shan wahala wajen yiwansa, akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Sannan kuma masu buƙata a bincika musu nasu auren, za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu gaya musu auren da ya dace. In ne ka ɗan kasuwa ne, akwai kalan matan da za mu ce ka nema don samun ɗaukakan kasuwancinka. In kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai kalan matan da za mu ce ka nema don samun ɗaukakan kasuwancin aikin gwamnatinka. Hakanan idan kai basarake ne, za mu gaya maka matan da ta dace ka aura da wannan da ta dace da sarautanka. Hakanan idan kai ɗan siyasa ne ko ma'aikacin kamfani ko mai sana'a hannu, kowane mutum da kalan matan da ta dace da sana'ansa, wanda in yayi zai samu ɗaukaka insha Allah. Sannan kuma masu buƙatan a bincika musu nasu sana'o'in, insha Allah za su iya tuntuɓar mu, za mu gaya musu sana'an da ta dace da su don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsu. A haka nan masu karatu, idan ɗan boko ne, za mu iya gaya maka course ɗin da ta dace ka yi don samun buɗe da ɗaukaka a cikin wannan course ɗin. Ko da yau a haifi yaro, insha Allah za mu iya gaya muku course ɗin da za a ɗora shi don samun ɗaukaka. A maimakon a ce yaro ana so ya karanci injiniya ne, nan ko nasibinsa tana aikin jarida ne, to sai ka ga an sa shi a wannan injiniyarin ɗin yana ta wahala. To maimakon a dinga wannan wahalan, shine muka fito da hanyoyi masu sauƙi wanda insha Allah yaro za ka ɗora shi a irin sana'an da ta dace da tauraronsa da mu gaya maka. Insha Allah za ka ga ya ma fi maka biyayya ta nan, ya fi kuma an fi samun yadda ake so, zai kuma samu ɗaukaka. Kuma ko da ma baya so ɗin, in ya fara zai ga alkhairinsa. Sannan kuma insha Allah idan aka fidda mutum, zai ga abin al'ajabi a ciki cikin yardan Allah. Sannan masu buƙatan fassaran mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu, da masu buƙatan fassaran tafin hannu su ma za su iya tuntuɓar mu ta kira ko ta WhatsApp. Sannan kuma masu buƙatan wanda aka yi aure shekara da shekaru babu ci gaba, to insha Allah muna da gudunmuwan da za mu ba da. Insha Allah za a samu ci gaba game da wannan al'amari, ko rashin zaman lafiya ga aure, ko kuma an yi auren gashi da ba zaman lafiya amma kuma ana samu, to duk muna irin wannan, ko kuma gashi ba samu ba zaman lafiya, duka akwai irin wannan auraraki. Sannan kuma masu buƙatan bunƙasan kasuwansu don samun ɗaukaka a ciki, muna ba da taimako akan wannan kala-kala. Akwai na ci da nama, akwai na sha, akwai na wanka da sauransu. Sannan akwai na zobe mai aiki ɗaya a jikinsa, akwai mai aiki uku a jikinsa, akwai mai aiki ɗayan ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kurjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren kariya da ɓangaren buɗi. Duka suna nan ayyukan kala-kala a jikin wannan zobe guda ɗaya. Sai in mutum ya kira za mu zayyana mai abun da ya samu, tunda yana da yawa. Kuma ba shi da wani makari. Sannan kuma akwai mai ruhani, wato kadimi. Shi kuma wannan zobe insha Allahu idan mutum ya aiki da shi zai dinga kawo mai fasaha. In ɗan kasuwa ne, za ka ga Allah ba shi fasaha wanda ya fi na sauran 'yan kasuwa da suke kasuwanci. In kuma mawaƙi ne, za ga fasahansa na waƙa ya bambanta da baiwansa da nasibunsa, saboda wannan kadimi da zai dinga ƙara mai haske da fasaha da basira. Haka nan idan basarake ne, za ga salon mulkinsa. Haka nan in ɗan siyasa ne, haka nan in ma'aikacin gwamnati ne, za ga salon aikinsa da samun promotion da sauransu dai, yana abubuwa da yawa. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullah.